Faja'ahu rajulun min ahli al-Iraq faqala, sai wani mutum ya zo mishi daga mutanen Iraq, ihmilni wa Suhaiman. Umar ba an ce na sa mutum biyu akan raƙumi ba? Sai wani mutum mutanen Iraq ya zo ya ce, ya Umar, ka ɗora ni da Suhaim, wato abokina Suhaim, ka ɗora ni da Suhaim akan raƙumi ɗaya, wato ni da Suhaim ka ba mu raƙumi ɗaya mu je yaƙi Iraq. Fa qala lahu Umar bin Khattab, nashattuka nashattuka Allah, a Suhaimun ziqqun? Ina haɗa ka da Allah, Suhaim ɗin nan shine kuma ake kira ziq. Qala lahu na'am. Sai ce na abin da ake nufi, mutumin nan tunda ya ga Umar yana ba da mutum biyu raƙumi ɗaya, sai zai ce wa Umar, ka bani raƙumi ni da Shuhaim. Ashe Umar ya san Shuhaim ɗin nan yana da wani suna, sunan shi Ziq. Sai ya ce, a to shi ina sa ka da Allah, yana haɗa ka da Allah, shi Shuhaim ɗin ba shine Ziq ba? Sai ce eh. Kun ga kenan ya kama shi me ya yi ƙarya, yana so a bashi raƙumi shi kaɗai ya tafi. Nan ya nuna maka Umar bin Khattab, amirul mu'minin, kwamanda, ya san sojojin shi rajul rajul, rajul rajul, ya san su. Kuma haka kwamandan da ke cin yaƙi haka yake, labudda ya arif rijalahu rajulan rajulan. Kwamanda, in kana so ka ci yaƙi, mutane ka san su one by one. General ɗin shine a gaba. Lokacin da ake yaƙin duniya na biyu, Rommel ya ba Turawa wahala domin ya san sojojin shi, tare da su yake cikin Sahara. Amma mu general yana can cikin AC ya tura yara ma ba bindigan ma wai sai sun sharing, wannan an baka bullet 5, wannan an bashi bullet 5, bindiga ɗaya. In naka bullet ya ƙare, sai ka miƙo min bindigan naka. Su kuma bandits haka suke, ko su zo su tsare hanya. Bandits kan hanya suke. Lokacin da ake tsare muna Boko Haram, an taɓa kama Boko Haram akan hanya? Kowa ya sauka, tsoho ya zo ya sauka. Ko ba haka suka wahalar da mu ba? Su tsaya kan hanya, kan jirgi, kan cikin birni. Dole kwamanda sai ya san sojojin shi manya-manyan, kuma sai suna filin dagan, sai suna filin daga da su cikin wannan turbayan, cikin wannan abun, sannan za a yi cin nasara cikin wannan al'amari. Kuma su hana barna, domin bayan da ake barna da kuɗin jama'a kamar defense, cinye kuɗin jama'a. Ba jihar da ba ta kashe maƙudan kuɗi, biliyoyi kan defense. Wannan maƙudan ma kawai da an kashe shi a makarantu da wannan, da Allah kaɗai ya san irin taimakon da za a yi. Akwai wata rana irin da nake zuwa kulle karatu a makarantu, sai na ga makarantu, duk makarantar da ka je bara bara, malamai albashi bai isan su, yara ba waye ba su iya biyan kuɗin makaranta. Hakika kuma sai na tashi na yi bayani, na ce to ina maganan budget da ake na security? Ya kamata duka makarantun nan na Islamiyya, dukansu biduni istisna, a yanka musu wani kuɗi daga cikin security budget, ana taimakawa malaman, ana biya ma wanda bai iya zuwa karatu ya karatu. Maimakon ba security, babu security yanzu kamar irin makarantun nan na Islamiyya. Yara ne fa, maimakon suna shaye-shaye a waje, suna iskanci a gari, aka tara su, meye suke yi? Karanta ayoyin Allah da ke hana su alfasha da munkar. To akwai security kamar shi? Babu. Ina cikin irin wannan bayani, wancan zamani ne tun, sai suka ce mun akwai wani chairman, zan faɗi sunan shi don aikin alheri ya yi. Akwai wani chairman, sunan shi Shehu Giant.
Sun ce kowane wata lokacin da yake ciyaman ɗin shi yana bin islamiyoyi, kowane wata yana ɗauko kuɗi yana ba su don riƙe malamansu. Ba shi ya gaya mun ba, mutane suka gaya mun ai, inda shi ne ba zan faɗa ba.
A saurara malam Shaka.
A'a.
Saurara.
Kun fahimci abu? Inda wani ya faɗa, inda shi ne ba zan faɗa ba, amma wasu aka gaya mun haka, na ce kun gani. To ya za a zo a wanke fuskan ku, wanda bai muku bai taimakon ku shi kuke so, mai son ku kuma ba kwa son shi. Mai son shi ba kwa so. Mutane, shi yasa mutane ne sun gina ramin mugunta suka faɗa. Ina gaya muku gaskiya. Kun so a zo a yi mugunta, muguntan ta kasa sai muguntan ta faɗa a kan mutane. Kuma ya kamata mutane su masu su da alheri. Ku duba misali Alhaji Ahmadu Cancangi.
Allah ya mai rahama.
Ya gina makaranta, rabin masu makarantar ma duk scholarship. Scholarship. Taimako. Malam ya mishi ishara ka gina makaranta. Da malam na so sai cewa Alhaji, to gaskiya umra a Ramadan tana da fa'ida, saboda ka in Ramadan ya zo maimakon ka gina makarantar nan mu je mu kama hotel, mu je da malamai mu yi umra mu dawo kamar yadda sauran malaman ke yi, ko ba haka ba? Da akwai makarantar? Fi sabilillah, tun da na zo matsalar kaina nake tunani ko ta jama'a? Ta jama'a. Saboda haka in na hango muku wani abu zai halaka ku, ba ina yi ne dan ni ba, ina yi ne dan ku. Kun fahimci abu? Domin shi ne na gada a kula da jama'a, ba wai dan mu ba. To ya wani ya maka mugun zato, an ba shi kaza, an ba shi kaza, an ba shi kaza, an ba shi kuɗi, an yi kaza, an yi kaza. To ai ba ku sani ba, wallahi mai son kuɗi kowa ya san kuɗi na hannun gwamnati. Mai son kuɗi kowa ya san kuɗi na hannun wa? Kuna ganin ana cewa Dangote shine ya fi kowa kuɗi? To dole ya bi gwamnatin da ke ci, in ba haka ba in an zo da gwamnatin da yake muƙabala da ita yanzu za su talauta shi. Yanzu za su talauta shi, ba lasin ɗin su ƙwace. Saboda haka kowa ya san kuɗi na hannun gwamnati. Shi yasa in kun ga malami lokacin da gwamnati tana ci, tana cucan jama'a kuma ya tsaya ka a cuce ku, to shi ne yake faɗan gaskiya. Domin inda kuɗin yake so lokacin da gwamnatin ke ci za ka ga ana ci da shi. Za a ci da shi. Na faɗi wannan ne don ka cire, in ka ji malami yana magana, in dai har da gwamnati ne, to ka san ba wani abu yake nema a hannunta ba. Domin mai nema a hannunta ya san yadda zai mata magana. To amma duk da haka mutane su shiga wani ruɗani, shiga wani ruɗani. Allah ya kiyaye.